Kotu ta ƙi amincewa da bayar da belin Farfesa Usman Yusuf. Babbar Kotun Tarayya da ke Abuja ta sake ɗaga sauraron shari'ar Farfesa Usman Yusuf da hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya EFCC zuwa wata rana. DCL ta rawaito kotun ta ɗage shari'ar ne zuwa ranar 27 ga watan Fabrairu na shekarar 2025 da muke ciki. Tun dai a ranar 3 ga watan Fabrairu ne kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Chinyere Nchekwu ta aike da farfesan gidan gyaran hali na Kuje da ke Abuja kafin wannan rana da aka ci gaba da sauraron shari'ar a yau Laraba 12 ga wata, inda tun a wancan ranar lauyoyinsa suka buƙaci bayar da belinsa, amma kotun ta ce za ta duba zuwa wata rana ta gaba. Hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC ce ta gurfanar da farfesa a gaban kotun kan zarge-zargen saɓa ƙa'ida wajen bayar da kwangila. Farfesa Yusuf dai a baya-bayan nan ya yi fice wajen sukar yadda gwamnatin shugaba Tinubu ke gudanar da lamuranta, wanda wasu ke zargin wannan yasa aka tsare shi, abinda 'yan gwagwarmaya a Najeriya ke cewa ba daidai ba ne. Ƙarshen rahoton kenan, Suleiman Ibrahim Modibbo, Martaba FM.